Dan wasa Tchouameni zai rasa wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba. Dan wasa Kylian Mbappe, maganganu da yi wa magoya baya akan ihun da suke yi wa ɗan wasa Vini Jr, yadda ɗan wasa Raul Asensio ya jagoranci wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na jiya duk da ya kasance yana da rauni a hancinsa. Sai kuma magana da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka fitar daga dressing room ɗinsu bayan tashiwa a wasan jiya na Real Madrid da kuma Levante, da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Tchouameni zai rasa wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba, amma na gasar La Liga, sakamakon yellow card da ya samu, ya samu missing next match, so zai rasa wasan da Real Madrid za ta buga a gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wannan Villarreal a gasar La Liga. Sai kuma batu a dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba, za ta buga ne a ranar Talata mai zuwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a gasar Champions League a Santiago Bernabeu. Idan muka koma kan dan wasa Kylian Mbappe, ya faɗa goya baya su dakata da ihun da suke wa ɗan wasa Vini Jr, sannan kuma ya roke su da su daina yi wa ɗan wasa Vini Jr wannan ihu. Dan wasa Raul Asensio kuma ya fafata wasan jiya ne yana da karaya a hancinsa, amma kuma ku dubi irin gudumawa da ya bayar a wasan jiya. Ya hana aka ci, daga ƙarshe kuma ya je ci ƙwallon da ta ba Real Madrid nasara a wannan wasan. Sai kuma mu koma dangane da saƙon da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka fitar daga dressing room ɗinsu. Sun fidda saƙon cewa fa wannan ke nuna cewa magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuna tare da mu ne kawai a lokacin da muke yin abun da ya dace, muke ƙoƙari, muke kawo nasara ma wannan ƙungiyar. Yace amma kuma a lokacin da abubuwa suka caɓe ba kwa tare da mu. Yace to wannan ke nuna cewa tun a farko ma ba kwa tare da mu. Wannan shine saƙon da 'yan wasan Real Madrid suka fita daga dressing room ɗinsu bayan tashiwa wasan jiya. Ma'ana 'yan wasan wannan fans su mu kenan da na can Spain baki ɗaya, muna mara musu bayani a lokacin da muke cikin farin ciki suke samar mana da nasara, amma da zaran abubuwa sun ɗan sauya, yace to a wannan lokacin kuma sai mu nuna ba ma tare da su. Yace to wannan yake nuna cewa tun a farko ma ba ma tare da su, ma'ana tun farko ba goyon bayan su muke ba. Kuma wannan suna da gaskiya, suna da gaskiya. Duk wanda ya kasance zai bi ka ko kuma ya nuna ma soyayya a sanda kake da shi, a sanda kuma baka da shi ya guje ka, kaga nan ne ma zaka tabbatar da asalin wane ne makiyinka, sannan kuma wane ne masoyinka. Wannan shine sako da suka fitar. Haka zalika ita kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fidda saƙon cewa wato magoya baya tana ganin kawai suna mara wa 'yan wasa baya ne lokacin da abubuwa suke da kyau, sanda abubuwa suka caɓe kuma ba sa mara musu baya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ma wannan rahoton ya fito daga gare ta. Sai kuma batu a dangane da magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid waɗanda suka tsayar da ɗan wasa Vini Jr a hanya, tabbas sun ƙarfafa wa ɗan wasa Vini Jr ƙwarin gwiwa, suka faɗa masa cewa muna tare da kai har ƙarshe. Suka faɗa wa ɗan wasa Vini Jr, suka ce sannan kuma a baya da kuma yanzu kai ne ɗan wasa mafi kyau a halin yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Suka ƙara masa da cewa irin abubuwa da ka cimma wannan ƙungiyar, nasara da ka kawo mata, ba za mu taɓa mantawa da wannan nasara da ka kawo ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Daga ƙarshe suka ƙara wa ɗan wasa Vini Jr da cewa za ka dawo a mafi kyawun ka fiye da da. Suka ƙara wa Vini Jr da wannan maganar. So magana ta gaskiya, waɗannan magoya bayan abun da suka yi ya dace. Dan wasa Vini Jr dan wasa ne da yake son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sosai da sosai, kuma ɗan wasa ne da yake son ganin ya ba wannan ƙungiyar guduma, amma abubuwa sun yi masa yawa, kuma ɗan wasa ne wanda bai da ƙarfin zuciya sosai. Magoya bayan Real Madrid a sanda yake ƙoƙarin mazagin sa suke, suna cewa bai da tarbiyya, yana yawan fada da mutane. So ina ga kuma baya ƙoƙari, yan adawa ba su bar sa ba. Ta ko ina tsangwaman Vini Jr, referee duk ba su bar su ba. Yanzu ku duba, Vini zai masa mugunta kiri-kiri, muna gani penalty ne, amma referee zai ki bayarwa saboda Vini ne ko mene, oh, mun kasa ganewa. So Vini Jr goyon baya yake nema irin wannan halin. So waɗannan su ne labaran a taƙaice. Allah ya sa mu dace.